والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ci gaba da hadisin Isra'i da Mi'raji wanda aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun kawo ruwayoyi da yawa, za mu ɗora kan abin da mun karanta a wannan wancan sati. A Anasin, an ruwaito daga Anas: ثم يندلق انطلق بي حتى أتيت سدرة المنتهى. Sai mala'ika Jibrilu ya tafi da ni har na kai magariyar tukewa. Magariyar tukewa nan da na je, fagashiyaha alwanun ma adri, la adri ma hiya. Itacen da yake wurin launi launin ganyen ya lulluɓe ta, ban san ma hakikanin ta ba. Qala, ya ce, summa udkhiltul jannata, sannan aka shigar da ni aljanna. A hadisin Malik ibn Sa'sa'ata: falamma jawaztuhu, yayin da na ƙetare, yani ina nufin Annabi Musa, ya na zo inda yake na wuce, baka, sai Annabi Musa ya kuka. Fanudiya, aka kira shi, ma yubkika, me yasa ka kuka? Qala, ya ce, rabbi, ya Ubangiji, haza gulamun, wannan yaro ne, ba astahu ba ne ka aiki bayana wa na yana nufin Annabi Muhammad. Yadkhulu min ummatihi aljannata aktharu mimma yadkhulu min ummati. Al'ummansa za su shiga aljanna fiye da yawan al'ummata. Wani hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu